To aini maza, 'yan maza suna kira na da ta makwalla, mata kuma suna kira na babbar yaya mai abin tsiya da na kirki.
Wai gayyatsiya.
Magana kuke ba na Na magana ba na ci.
Har na a idi.
Me kuke cewa?
Ina ruwanka da kai ake yi? Sai son zance mai mutaccen kunne, ka zauna in za ka zauna.
Ka ta mu guri ka zauna, ba ka gani kai ba ka sai ligima.
Ka zauna.
Ta mu guri ka zauna.
Wannan kurman ba hankali ne da shi ba, yanzu ne suka gama rigima da mahauci.
Zauna ka ta. Duk wani mun ba daidai ba wallahi zan ka biya shi.
Oh, Allah mai iko.
Yallaɓai, da ka yi haƙuri da zuwa kasuwan nan sai makon gaba.
Dole ce ta sa zan je saboda Alhaji ina raba zakka. Wancan karan da ban je ba ko sallaƙe ban samu ba.
To yallaɓai, ai da ka bari Ya'u ya zo.
To ai shi ma Ya'un wancan karan shi na aika ko sallaƙe bai zo min da shi ba.
To alhamdulillah yallaɓai, ga ma motar nan zuwa.
To alhamdulillah.
Yallaɓai, ina zuwa?
Zan je Kurmin Giwa.
To bismillah, shiga.
To ina wajen zama?
A sarkin fa, da Allah a yi haƙuri ka koma baya. A ba wa yallaɓai waje ya zauna. A yi haƙuri. Eh.
Sarkin Fawa, sai a fito. Duk bakin ranka sai ka da baya ko za ka zama mai sai da
An ce bin na gaba bin Allah, amma ba don haka ba.
To a huta lafiya.
Da Allah ga wannan. Idan an isa Kurmin Giwar sai a ɗan yi mana damu kafin mu ƙaraso.
Yallaɓai, ka ce lokaci yayi.
A lokaci yayi. Lokaci yayi. Madalla to, madalla, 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 madalla.
Mu je.
To Lami, ba ni jakata. Kin san shiga birni. Ko? Dole ni in je in zaga birni in ga abin da yake ciki kafin in zo in kwashe ku.
Haba Anti Jamila, ai so na yi mu tafi tare da ki, mu bar zazzafa a nan.
Kin san shiga birni sai ƙwanƙwararrun mata waɗanda suka isa. Ku yanda kuke ɗin nan guya-guyan nan yankan rake, ina zan kai ku? Ku bani dai in je in buɗe ido in ga abin da yake ciki sai in turo da ɗan saƙo a ɗauke ku.
Kafa ta kafanki. Tare za mu tafi wannan tafiya, ai sai da mu. Kafa ta kafanki ne dukkan.
To, shikenan Lami. Ki yi haƙuri. Ina zuwa na je na ga yadda harka za ta kasance. Na ga komai yana kwarara daidai, za ki ji saƙo.
To shi kenan, dan Allah in ji da sauri, dan wallahi a matsa nake nema.
Ki yi haƙuri 'yar auta, sai kin ji saƙo.
Allah.
Ba na gilashi, kin san birni sai da gilashi.
Shi kenan, a je a ƙarata.
Kurmin Giwa za mu.
Ku shiga mu je.
Kurmin Giwa.
Ku shiga mu je.
To direba.
Zan yi jifa da kai.
Akarama kallawa ala. A'a.
Mu a cikin mota.
Sai da dangi. Manya-manyan dangi.
Kuma kurmin giwa za ku?
A ga mu nan dai ka.
A wallahi abin da gasma.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Da ile ina zuwa ne na ganka a ƙasa ba jakin?
Eh, jaki yana gida. Zan je Kurmin Giwa ne.
Me za ka yi a Kurmin Giwa kwanta ile? Ga kaya a tattare da kai kuma.
Eh, ga kaya da yawa, zan je wajen Alhaji ne.
Wajen Alhaji? Me kuma za ka yi ma Alhaji?
Ina ruwanka da me zan yi wa Alhaji?
Kamar ya na gare babu abin da ya rage ka da shi, komai yana kawo ma.
Ƙwarai kuwa, za ka samun ido kenan.
A ba maganar haka, sai dai kai kana so dai ka takura ma.
A za ka samun ido kuma yanzu yanzu za ka ga.
Takura masa kake son kai kawai har sai ya gaji ma da abin da yake ma.
To wai na ce me da kai tashi dan uban. Da na sa ana da na same ka da na fashe ma kai. Tsaf zan fashe ma kai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah kawo mota ina nan.
Da'ila kaga da ka hakura da tafiyar nan tun da yanzu yamma ta yi, kaga hanya ba mota ko ɗaya.
Ai ba zan dan bakin ciki ba zan iya hakura tafiyar nan ba. To alƙur'an ko zan kai yaushe sai na tafi. A ƙasa ma. Kuma Kurmin Giwan nan ma da na ce zan je gidanku za ni? Ai ba gidanku za ni ba. Wajen ɗan uwana zan ko in dare alƙur'an sai na je. In dare ne zai mun ni billahi lazi kai ko a ƙasa ne sai na je. Kaga dai na majaki na a gida. Saboda ciwon targaɗe da ya samai. Na da kai da kulki a gwiwa. Eh, na da kai da kulki a gwiwa. Ai ni na yi wa kaina. Bari ma ai ko a ƙasa sai na je. Tafiya zan alƙur'an tafiya ko a ƙasa sai na je. Eh, kamata in tafi ina yaƙi ba Allah kiyaye ka riƙe Allah kiyayen ka ni ma Allah kiyayen ta. Eh, na dame ku. Ni kuwa? Ni na dame ka. Za ka zo ne.
Ba na ta matsala da kai. Ba na ta irin wannan, ba na ta irin wannan. Ba na matsala da kai.
Lallai alƙur'an yau akwai masu Allah.
In dai baka wajen.
Wai kai baka haƙuri ne kurma?
Alƙur'an yau akwai rigima a motar. Allah gara ma duk kowa ma mutu.
Makaho!
Kai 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 kai. La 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 la.
Gaskiya, gaskiya.
Dauki buhun barkonon bala'i. Ba wanda ya isa mana iskanci a motar nan. Dan me?
Yaya babba. Yaya babba.
Iska ne na fahimce ka kai ma.
Yaya babba.
Direba, direba, direba. Wallahi sai da a yi abin da za a yi.
Yaya babba. Yaya babba, yaya babba, an kawo hari ba. Yaya babba, bindiga, yaya babba. Yaya babba.
Kai Baushe.
Wayo! Wayo!
Baushe, ka riƙe bindigar ka.
Kai ya rantsa da Allah sai da kula ni. Wayo! Mai shiga wa wa wayo! Za ka kashe mu! Za ka kashe mu! Kai ka ƙyale mana, ka hakura ka sauke mana. Kai, kai, ka sauke mana.
Kai Baushe.
Kai. Yaya baba za a kashe mu, kin yi shiru, yaya baba kin yi shiru. Kai.
Yo Allah na.
Gashi kuma wannan banzan dan sholin.
La ilaha illallah.
Mutane ba sa son
Haula wala quwwata illa billah.
Hayaniya, hayaniya ya ki karewa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, zan tada kayar baya.
Yaya babba, yaya babba, yaya babba, tashi, tashi ki rashin mutunci, yaya babba.
Billahi allazi zan tada kayar baya, ni ma bayar iska ce cikakkiya makaho. Baka isa ka shigo motar nan ba idan ka arfa ka dinga ja mana bala'i da masifa. Kai
Koran kwatsan gajin jima da gara ma kowa ya mutu.
Kowa ya mutu. Sai dai ka mutu. Ai da ma idan ka ya mutu.
La ayo ayo.
Baushe! Baushe!
Haba dan abu, haba dan abu, haba dan abu.
Kai da kutul murabus dan abu ya kace ma mutane haka.
To ni wallahi ba za a harbe ni a hana ni zuwa bariki na ba, in baka ba sai in koma in yi da malam. Da malam zan yi. Yaya? Yaya ta makwalla. Yaya ta makwalla. Yaya ta makwalla, ke fara sauka?
Ni ka yana neman.
A ya ta makwalla koma baya su sauka.
Kowa bayansa kamar kabarin wada.
Malam, zo ka sauke ni. Malam, ka zo ka sauke ni.
Dan ba za a karɓi yan canji mu kuma a ce mu sauka ba a kai mu sai ba a kai mu ba. Yawwa.
Malam, ka zo ka ɗaga ni mana. Kai. Yaya ta makwalla, zo ki riƙe ni mana. A'a. Yaya? Yaya, wannan bala'i haka?
Bari duk bala'in wallahi ba za a ban mu a nan ba. Ai wallahi tallahi sai dai mu nike ka a wajen.
A ce za a sauke mu a dokan daji.
Dan abu kai saka banna a nan gurin ba zai yi ba wallahi. Ina ruwanka?
Wai shi dan abun nan me yake nufi ne?
Ko ma me yake nufi na?
Eh?
Ha kawai mutane su
Dan abu. Dan abu.
Ku sako.
Ku sako malam kawo yau sai mun maka inda rududub a gidan nan.
Kai ka ji maka wannan wai sai dai kowa ya mutu. Kai idan ka ya mutu saura gangan jiki to yanzu ma ƙarasa ka.
Yaya ta makwalla.
Ina jin.
Yaya ta makwalla. Ina tsumagiya ki ta duka?
Tana nan a jikina.
To.
Haka kawai. To fa sai a biya mu kuɗin mu.
Ƙara kai ka ga me za ta baka.
Dan abu.
A to dama yaya.
Wallahi ina buge shi. Turutu ba na jin.
Wayo Allah, wayo, wayo, wayo.
Matsanan zazzafa, matsanan zazzafa.
La ilaha. Wayo.
Ga uku. Na gode.
Yaya riƙe shi. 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 Ku za ka yi mana iskanci? Yaya riƙe shi. La baro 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 baro.
A wani labari mai kama da almara, matashin da ake tuhuma da laifin kashe mutane guda biyar, ciki har da kwamishinan 'yan sandan jihar nan, ya sake aikata kwatankwacin irin wannan laifi, wanda ya aikata laifin kisa akan matan alkalin da ke jagorantar shari'arsa.
Zaɓi ya rage naki, ki kashe shi ko ku ki bar shi a raye.
Wallahi ka kashe ta. Wallahi da ni ce ke. Ko ya fito min da gawar ƴata, ko ni ko shi, ko kuma in kashe shi da hannuna.
Alkawarin kifi daban na kada daban a cikin ruwa. Hakan ce ta sa masu iya magana ke cewa mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Ta yaya hannunka zai riɓe kuma ka sa zarto da kanka ka yanke? Ba ni ba ne.
Na yi alkawarin kare rayuwar jama'a da lafiyarsu na wannan jiha.
Ka kashe surukarka, mahaifiyar matarka, ka kashe mai gadin gidanka, ka kashe kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha.
Me yasa kuke zargin shi ne ya salwantar da ita, ko kuma ma in ce ya kashe ta, kamar yadda kuke ba wa kotu a rubuce?
Objection, my lord. DC Adnan ya amsa duk wasu tambayoyin da ake buƙata daga gare shi, amma mai tambaya tana ƙoƙarin ta tirsasa shi ya faɗi son zuciyarta.
Kada kotu ta yarda da duk wani hujjoji na ƙarya da Sadiq zai bayar don neman kare kansa.
Idan kotu za ta bani dama, zan gabatar mata da hujjoji da muke ɗauke da su.
Ni ne nake kare wanda ake tuhuma da laifin da ake cewa ya aikata.
Bana buƙatar kowa ya mun shaidar zur akan wannan shari'ar da ake yi a kaina.
Ba ni ba ne. Rayuwarsa ta kasance cikin kunci duba da al'ummar gari har da 'yan uwa da abokanan arziki suka sanya masa karan tsana. Gashi da kirki sai dai ba a fahimtar zabo daga zanenta. Ba ni ba ne.
Kana da wani abin cewa dangane da ɓangaren lauyan masu ƙara ya faɗa a kanka?
Babu wani abu da zan iya cewa kotu bayan jawabin da na yi a baya.
Bayanai da hujjoji sun tabbatar mana da kai ka aikata laifin da ake tuhumar ka a kai.
Allah shi ne abin tsoro sama da dukkan wani abin tsoro da yake duniya.
Ba ni ba ne. Salo ne na daban daga kamfanin Kufaina Film Production Abuja. Kallon nagari shi yake sawa ido ya hangi nesa. Ba ni ba ne. Mashirin wannan shiri Alhaji Bala Mu'azu, wanda ya ba da umarni kuma Sadiq N Mafia. Ba ni ba ne. A tashar mu ta YouTube mai suna Salona TV ranar Litinin ƙarfe 9 na dare. Ba ni ba ne. Ba ni ba ne.
Don bayanin da muka samu, an ce 'yan fashi ne suka tara hanya, kuma in 'yan fashi suka tara hanya kuɗi suke karɓa. Amma maimakon a karɓi kuɗin Nasir, shi sai aka karɓi ransa.
Allah ya tsine musu. Allah ya la'ance su, ya kwashe musu albarka. Sun kashe marayan Allah.
Akwai maganganun da nake so in faɗa miki akan mutuwan Nasir. Wanda ya kashe Nasir, ya kashe Nasir ne saboda ya gane cewa Nasir ya gane shi.
Wane ne wannan to?
Zan iya gane wanda ya kashe yaron.
Ba shi bane.
Me yasa ka faɗi haka?
Jikina ne kawai bane.
Shege tsinanne. Allah ya tona masa asiri.
Ya isa haka, tunda aka samu wannan bayanan ana dab da gano kowane ne ya aikata haka.
Tashin tashina da tashin zance takan sa sanin ɓoyayyen al'amari. Sirrin ɓoye kan bayyana a lokacin da ba a yi tsammani.
Subutar baki.
Dakata, ba wani hukumar tsaro. Wannan wani irin tsaro ne? Dan uwana ya mutu, za a yi bincike bincike, har yanzu ba abin da aka bincika.
Aikinmu shine mu kula da dukiyar jama'a da kare lafiyarsu da rayukansu. Suna da hutu na Asabar da Lahadi wanda sukan je a yayin da muna tsakiyar titi muna fama da aikace-aikace. Idan abubuwa sun taso na sallah ko azumi, suna da dama da za su je su shagulgula a gabansu, while a lokacin mu ayyukanmu suke zama ninkin ba ninkin a kanmu. Amma kalmomin da suke fitowa su furta shine sai dai Allah ya la'ance mu, Allah ya tsine mana duniya da lahira.
Aikin ɗan sanda abin girmamawa ne.
Artist Entertainment ke gabatar muku da wanga wasan kwaikwayo mai taken Sigar Fitar Haka.
Kai ne suspect na farko da muke zargi da hannunka a wajen kashe abokinka Nasir.
Eh? Yaya za ku min haka? Ta yaya zan kashe abokina da hannuna? Alhalin na zo na faɗa muku ne saboda ku ɗau mataki.
Kada ka sake mutumin nan ya rena maka hankali.
Kai ne kake nema ka rena mana hankali. Ka kashe ƙanin matarka, sannan ka zo ka shigar da ƙara domin ka karkatar da hankalin hukuma daga kanka.
Ta ya za a yi a ce Ahmad ake zargi?
Subutar baki.
Ɗaukan nauyin shirin Sadiku Artist, shiryawa Nasir I Sadiq, ba da umarnin shirin Sadiq Yan Mafiya.
Kai? Dama kai ɗan fashi ne? Ba mu sani ba.
Wannan mutumin ya gama gane ka. Ya kake jira da shi?
Hafsa mace ce, amma makashin namiji ne.
Haka ne.
Idan ka cire waɗannan mutanen, saura nawa?
Saura mutum biyu.
Na uku kai ne.
Subutar baki.
Taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo ne. Shirin taurarin yabo, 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 taurarin yabo. Masu kallaga dai wannan shirin taurarin yabo. Ku yi maraba lalai sabon shirin domin ku ne aka yi.
Taurarin Yabo wani shiri ne da zai dinga kawo muku hira da mawaƙan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurare, a jihohi, a ƙasashe daban-daban.
So da ƙauna sabon shirin taurarin yabo ne sunan shirin, sai mu ƙara himma yau 'yan uwa. Taurarin yabo.